Duk abin da kaga ya kai ka wuta, a ɓaci wanda ɗabi'atan kana sha'awar abu. Wa'annan su suke kai ɗan adam wuta. To shaiɗan ne yake gurin kuma yake ƙawata maka hanyoyin. Za mu ce da ku kamar magnetic forces wanda yake magnetizing ɗin ɗan adam daga ainihin algarda ɗinsa. Wallahi sai kayi da gaske, kana tafiya ana janka. To tafiya a hankali ba ta kaiwa, sai ka wuce tafi mai a guje. Amma ba irin wannan gudun na kafa ba, gudu ne na kai rikan addini da gaske. Shi yasa ka san at-turuq al-mawsula ila Allah, wannan hanyoyin da take kai mutum zuwa ga Allah, ka kuma san wai me kake gujewa, domin kuma akwai wanda shi kuma Allah yake gujewa, ko a cikin jahilci, ko kuma a cikin ta'annutancinta, ko kuma a cikin shegantaka irin tashi, shi kuma Allah yake gujewa. In ya gujewa Allah sai tafi gurin shaiɗan, sai shaiɗan ya rungume shi, ya ce innaka al-yawma ladaina aminu makinu. Haka shaiɗan zai gaya maka, shikenan sai a buɗe maka duniya. Kuma wace duniya za a buɗe maka? Iya wanda Allah ya rubuta maka.